Me yasa wani lokacin idan muka yi searching ɗin Hausa series, let's take an example with Saira Movies, Labari Na. Idan kai searching Labari Na, za ka ga ba iya Saira Movies ne kawai suka ɗora ba, kuma za ku ga su Aminu Saira suna warning cewa duk wanda ya ɗauka musu fim ya ɗora za su mar copyright. So amma za ku ga wannan full film ne, sannan kuma ɗora ba tare da copyright ba. So akwai wani hanya da ake biyan da za ka yi cracking. So ga nan za ku ga channel da yawa suna ɗorawa, wanda kuma a nan channel ɗin ba Saira Movies bane ba. So akwai ta inda za ka shiga a video kafin ka ɗora shi ake cracking. Yayin da ka riga da ka ɗora, dole za su ma copyright. Amma kafin ka ɗora za ka iya yin cracking, yanda idan kai cracking, ko da a ce sun maka report copyright, to wannan copyright ɗin ba zai hau kan bidiyon ka ba. Haka kuma zaka samu K views ɗinka, sannan kuma zaka samu subscribers ɗinka da yawa, wanda a bidiyo ɗin idan ka duba za ka ga ana samun subscribers da yawa, sannan kuma ana samun views da yawa. So yanzu zan ɗauke musu wani common simple step wanda zaka bi, wanda zaka yi cracking irin wannan bidiyon, yanda zaka je ka daddatsa shi, yanda ko da an yi reporting ɗinka, reporting ɗin ba zai ba. So let's get started.
Abu na farko, za mu fara zuwa InShot mu ɗauko bidiyon mu. Muna ɗauko shi haka, let's say wannan shine, gashi nan. So za mu sa shi. In muka sa shi, sai mu gyara canvas ɗin. Ga wajen YouTube na nan ƙasa, sai mu sa shi. Za mu ɗan yi zooming ɗin shi ciki kaɗan. Za ku ga Saira Movies ɗin ya ɗan taɓo can. So za mu bar shi a haka, sannan za mu rage shi. Kasancewar fim ne babba mai tsayi, so za mu trimming ɗin shi gida 10. Na farko, za mu je na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, 10. So za mu bar shi trimming ɗin guda 10. So za mu zaɓi wani gu sai mu ɗan yayyanke. Misali a cikin fim ɗin kenan. Sai bari mu duba kamar irin nan wajen misali, kasancewar wajen talla ne, so kai sai ka yanke daga cikin irin wajajen da ake yin talla. Sai mu yanke nan, za mu deleting ɗinsa. Sai mu samu wani gu wanda a cikin fim ɗin ne da ya zama kamar irin jira ɗin nan ko tafiya. So nan ma wajen tallar RFI da za mu yanke kaɗan. Sai mu yanke kaɗan. So za ka ga lokacin fim ɗin ya ragu. So tunda lokacin ya ragu, yanzu nan kamar shi ne wajen jira hakan nan, sai mu yanke shi. Shi kuma sai mu ɗan ƙara masa speed ɗin, sai mu ɗan rage shi kaɗan. So za mu ƙara zuwa mu samu wani gu kaɗan shi ma kamar nan, shi ma sai mu ɗan ƙara rage masa speed ɗin kaɗan. So za mu bar shi iya haka nan. Bari mu je mu ɗora shi kuma akan KineMaster, ita ma mu fara aiki. So gashi nan daga sama, wannan na sama. So zai fara converting. Idan ya gama converting, zan kai shi KineMaster yanzu. So nan ne cikin KineMaster mu, abinda za mu masa kuma a KineMaster, zan je in sa kamar yadda muka saba salin bidiyon mu. So daga nan gashi nan zan ɗauko fim ɗin labarin na. So bayan already ka riga ka gama exporting ɗin kenan a can cikin InShot naka, sai mu kawo shi nan. So nan kuma za mu yi, so akwai wasu abubuwan da babu akan InShot, su ne zan yi yanzu a nan wajen. Misali na farko shine in muka zo wajen trim, za ku ga ana ɗan yankewa hakan nan, za su saka mana hoto. In suka saka mana hoto, sai mu dinga cire hoton. Za mu yanka shi. Nan ma za su saka mana hoto. Ga hoton nan daga tsakiyar nan, sai mu cire hoton. So za mu ƙara volume ɗinsa, sannan mu buɗe wannan. Sai mu adding music, yanda ko da a ce mun yi adding ɗin music, yanda ko da mun yi adding ɗin music daga nan audio, za mu samu wani beat hakan nan mu saka. So za mu yi adding a nan, sai mu sauke volume ɗin shi yanda ba zai fito ba. Mu buɗe shi haka, sai mu je can gaba ma, sai mu yi adding ɗin voice. Shi ma muka yi adding ɗin shi haka, mu sauke shi yanda ba zai fito ba. So za ka rage volume ɗin daidai yanda ba zai fito ba, kamar 15 hakan nan. So still ka kawo shi haka, shi ma sai ka adding ɗin voice kamar ko guda biyar hakan nan. Amma sai ka adding ɗin sai da volume ɗin ba zai fito ba. So za su zama kamar ka ƙara su kenan, yanda ka riga da ka canza halittar cikin bidiyon. So zan buɗe shi nan wajen. So mun riga da mun zo ƙarshen bidiyo, sai ka zo exporting ɗinsa. Ka zo wajen exporting. Bidiyon ka yana gama exporting, sai ka je ka ɗora shi, ba ruwanka da copyright. Thanks for watching.